Masu kallon mu a cikin shirinmu na Akushi da Rufi na wannan lokaci, abubuwan da za mu kawo muku su ne oven baked fried rice, tropical pineapple and apple juice da kuma garden salad. Waɗannan kuma su ne abubuwan da za mu yi amfani da su gurin yin waɗannan girke-girke. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi oven baked fried rice, ana buƙatar parboiled rice, mai, koren tattasai, yalon tattasai, jan tattasai, karas, albasa mai lawashi, ɗanyen ƙwai, peas, albasa, curry leaves, sinadarin ɗanɗano, jijjigaggen attaruhu da kuma curry powder na musamman. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi salad, ana buƙatar lettuce, tumatir, cucumber, koren tattasai, zaitun. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi tropical apple and pineapple juice, ana buƙatar tufa, abarba da kuma ɗanyar citta. To kin sani abin da ma nake so in tambaye ki kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Na san masu kallon mu za su ji mun ce oven baked fried rice, wato fried rice ce da za a gasa ta. Shin daman ita fried rice ina ana gasa ta? Na yi tunanin kawai soya ta ake a dafa abin nan.
Eh, gaskiya da dai an fi sanin fried rice da soya ta. Amma sai kuma daga baya sai kuma aka sami wani idea na gasa a oven.
Ko ma a ce wani ma irin ko ya zo a zamani an ƙara samun ci gaba na abin nan. To amma tsakanin wadda ake soyawa din a tukunya ko in ce a pan da kuma wadda ake gasa, wacce ce tafi sauƙi?
Gaskiya wannan zan ce tafi sauƙi.
To fa. To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin namu na Akushi da Rufi zai kasance. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabiu Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin a halin yanzu. Kuma a tare da ni don gabatar muku da shirin akwai wata bakuwa da muka yi wadda ta tafiyayya tun daga jihar Kaduna har zuwa jihar mu ta Kano don mu gabatar da shirin tare da ita. Kuma ƙwararriya ce ita ma a kannin ko in ce a fannin harkar girke-girke. Ba wata bace ba illa Asma'u Sada, wadda aka fi sani da Asmi's Kitchen. Malama Asma'u, sai a yi wa masu kallon mu sallama, ko in ce a madadin su, salamu alaikum.
To, masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma in har kuna bi da mu kun ji abubuwan da za mu gabatar muku ni da Asmi's Kitchen, za mu yi oven baked fried rice, za mu yi garden salad, sannan kuma za mu yi tropical pineapple and apple juice. To yanzu Malama Asma'u, da me za mu fara?
To yanzu dai za mu fara da oven baked fried rice ɗin. To kuma abubuwan da muke buƙata sun haɗa da parboiled rice.
Kin san dama na san masu kallon mu za su ce to an ce shinkafa ita kenan, dole idan za a amfani da shinkafa sai an fara tafasa ta?
Eh, ka'idanta kenan. In za a dafa wannan abinci sai an fara tafasa shinkafan tukunna.
Ok, ba a buƙata a ci ta da hudun nan kamar za a ci ta.
A'a, ba su a dafa ta gabaki ɗayanta.
To kin ga kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, na san mun gaya musu cewa za a yi amfani da nama. Kuma dai kin ga ga naman nan yadda suke gani, ni dai aka ma kamar in ɗauka na ci. To shin soya shi aka yi ne ko kuma yaya?
A'a, abin da muka yi ma naman nan shine marinating. Marinating muka yi, wato da muka yanka, da muka wanke naman muka yanka, sai muka saka ginger and garlic paste.
Wato citta kenan da tafarnuwa ɗanyu aka haɗa aka daka su.
Eh. Sannan sai muka saka soy sauce. Shikenan sai muka ɗan saka ɗan ɗanɗano mai daɗi.
Ok, yanzu shi wannan soy sauce ɗin tana daman kin san na san masu kallo sun san kalarsa tana ɗan duhu. Ita ce ta shine yasa shi kenan yayi wannan kamar irin an soya shi ne ko an dafa shi zan ce.
To yanzu tunda kin ce gasawa za a yi, muna buƙatar wani abu ne da za mu ɗauko a gasa a kai ko kuma?
Eh, to kafin mu kai ga haka ban faɗi abu ɗaya ba kuma, sannan mun yi amfani da meat tenderizer. Da shi ma wani sinadari ne na girki wanda idan aka saka shi a cikin naman yana sa nama ta yi saurin dafuwa. To yanzu za mu ɗan zuba man gyaɗa kaɗan a cikin farantin gashin. Sannan sai mu shashafa ko'ina da ko'ina a cikin tray ɗin saboda kar idan zo gasa shinkafan ya kama, sa ake shafa man gyaɗa ɗin a tray ɗin. Sai abu na gaba da za a yi, sai mu zuba shinkafan, mu baza shi sai a sa in kuma Eh.
Shinkafar. To mu fara zuba kenan mu gani? To ga shinkafa an gama sawa, sai kuma me?
Ai kuwa. Yanzu sai waɗannan kayayyakin.
Haɗin ta kenan.
Eh, za a albasa kenan za mu zuba yanzu, sai mu zuba shi ma, sai mu ɗan barbaza.
Albasa ce kenan wannan.
To sai mu je gaba, sai mu saka tattasan mu, ga su nan ja, kore da kuma yellow.
Yellow.
Su ma za mu zuzzuba su a kai.
To amma yanzu kin ga kamar ga wanda bai samu, musamman kin ga yellow ɗin nan da wanda zaki ga orange, wani lokacin yana ɗan wahala.
Eh.
In baka same su ba za ka iya saka koren da jan ko kuma ka sa kawai koren shi kaɗai?
Eh. Ai in baka sami ko da biyu ne daga ciki ba, kana iya amfani da guda ɗaya. Ko tattasai kawai jan nan ana iya amfani da shi, ko amfani da yellow ɗin ko kuma kore ɗin, duk wanda dai aka samu.
Mm. Ni kin san kan masu kallo su ce na fara santi tun yanzu, irin yadda kalolin mayan take nunawa ya fara burge ni.
Ah, gaskiya ni kaina sun burge ni.
Balle kuma a ce ga an zo an fara ci.
Sosai kam. Gaskiya sun ba da kala mai kyau gaskiya. To kin gani?
Mm.
Yanzu sai mu saka, yauwa, sai mu saka peas ɗin shi ma.
Ɗauko peas kenan. Ga kuma su carrots ɗinmu, bari in matso miki da su suma.
Yauwa, eh.
So kenan yanzu ina fahimta, kin ga yadda masu kallo suka ga muna saka waɗannan da karas ɗinmu da peas ɗinmu kenan, za mu iya saka su da ɗan taurin su.
Mm.
Tunda gasawa kenan za a yi, kin ga za su yi laushi.
Eh. Eh, idan yanzu haka in dai kafin a kai ga haɗa komai da komai ɗin, ana so ko ka ɗan tafasa shi peas ɗin ko kuma, yauwa, iya ɗan rage taurin, ko kuma a zuba shi a kwano sai a samu ruwan zafi haka sai a zuba shi, aƙalla a bar shi kamar minti 5 haka, sannan sai a zuwa a tsiyaye ruwan sai a amfani da shi, za ga ƙarfin ya rage.
Mm. Peas ɗin saboda yadda take da ɗan tauri. Mm. Mm.
Wannan za mu bar shi mu sa shi a ƙarshe tukunna.
Ok, ita ba yanzu tunda tana da ɗan laushi ba yanzu za a saka ta ba kenan.
Eh, sai mun gama sa marinated meat ɗin sannan sai mu shine a sama ba?
Ok, sannan sai ya zama shine.
Eh. To yanzu za mu sa marinated meat ɗin ko beef.
Wannan nama masu kwaɗayi irin su suka gan shi ai sai su yi tunanin cewa an riga an sarrafa shi.
Gaskiya kam. Kamar a ci a hakan.
Eh, a haka yanda colour ɗin shi ya nuna ba, kamar kawai sai ka ɗauka ne ka ce bari ka ɗanɗana shi.
Eh. Sosai kam. To yanzu sai mu saka a wannan kenan. A ganyen curry da muka riga muka yayyanka shi sai mu zuba a kai. Sannan ga kuma attarugu da muka riga muka jajjaga sai mu zuba shi ma a kai.
So yanzu ne za a zuba sinadarin ɗanɗano ko kuma yaya?
A'a, yanzu za a zuba shi. To bari a ɗan farfasa.
To ni wannan ai ko ba a sa sinadarin ɗanɗano ma aka bar ta yanda take da namanta da abubuwan nan.
Gaskiya.
Ai kawai in aka haɗa ta sai dai in ce bari in cinye.
Sosai kam, ai baki kaɗai ba ni ma har da ni. Sai mu zuba curry.
Curry, bari mu ɗauko spoon.
Eh. Ana sa curry saboda ya ɗan ba ma shinkafan kala ga kuma paprika. Shi an san dai paprika akwai amfanin shi kamar biyu zuwa uku haka. Shi.
Paprika yana, idan ka zuba shi abinci yana sa ma abinci color, kuma sannan yana sa ma abinci kuma ɗanɗano mai ɗan zafi haka, kamar yaji yaji haka. So ya danganci dalilin da yasa za ka yi amfani da shi a girkin ka. To ni wannan duka dai sai mu saka shi wannan spring onion ɗin, wato
Wato albasa mai lawashi kenan. To amma ga wanda ba shi da albasa mai lawashin ko ba a samu ba, kawai za a iya barin tunda already mun sa albasa daga farko, ba sai mun saka ba?
Sosai kuwa, ana iya bari. Idan babu sai kawai a bar shi, ba sai an saka ba. Amma sai yana ƙara ma abinci ma wani ƙamshin daɗi.
Sosai Gaskiya abinci ba?
Sosai kam.
Za ki ga ko irin ba shinkafa ba, ko irin su noodles ɗin nan ko taliya za ka yi, in ka saka albasa mai lawashi gaskiya.
Yana ƙara ma abinci daɗi. An kinga idan ban samu albasa ba, kawai ina amfani da wannan ne, wannan lawashi ɗin. Mun gama kenan. Yanzu za mu ɗan jujjuya ko?
Ai kin sani in kika bani na yi tunanin cewa kawai daga haka za mu ɗauka ne mu saka a oven.
Ah, to a kinga zaki ji ga wani wuri bai ji kayayyakin haɗin ba. To kin gara ɗan juya sai su ɗan ji ko ina kuna da ko ina ya ji.
Tabbas. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani gashi dai kin ga ai mun gama juya ita wannan shinkafa.
Eh.
Yanzu kuma sai a oven kenan?
Eh, yanzu za mu sa ta oven a gasa.
To, kin san yawanci irin yanayin gashi za a akwai wanda zaki ga mai sama da ƙasa, akwai mai ƙasa, akwai so yanzu mu iya ƙasa za mu saka wutan ko sama da ƙasa ne?
Eh, yanzu za mu saka ta a ƙasa ne.
Kamar tsawon minti nawa kenan?
Tsawon minti 25 zuwa minti 30.
Ok. To yanzu dai bari in abin nan haka. Sai ki buɗe min oven ɗin. Kar ki sa mu yi ɓari. Kin ce a ƙasa ne kawai za mu sa ko? Za mu rufe?
Eh. Eh.
Minti 20 ko?
Da biyar.
Ok. To yanzu kamar ya yanayin zafin wutan da za mu saka? Kin gama muna da 50, 100 duka dai.
Za mu sa a 200 ne.
Ok. To masu kallon mu, kun ga dai yanda muka faro ita wannan oven baked fried rice da yanda muka haɗa ta, ni tun yanzu ma baki na har na fara haɗiyan yawu. Don haka za ku biyo mu. Kin ga na ma rasa me zan ci. Ina ta Allah Allah.
Lallai kam, to kake amma ai ya kusa nuna. Ba zai ɗauki lokaci ba.
To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo kuma shirin naku na Akushi da Rufi zai ci gaba, inda za mu nuna muku shi kuma yadda ake yin tropical pineapple and apple juice. To masu kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu na Akushi da Rufi zai ci gaba, wanda kuma yanzu abin da za mu kawo muku shine tropical pineapple and apple juice. To yanzu dai kin ga ga tufa ɗinmu, ga abarba, sannan kuma ga fresh ginger.
Eh.
Yanzu to me za mu musu?
Yanzu kin ga za mu yayyanka abarban, sannan sai kuma mu yanka apple ɗin, wato tufa, sannan sai mu zuba a blender tare da fresh ginger ɗin, sai muyi blending.
To yanzu kenan in baki
Chopping board ba da wuƙa.
To yanzu kamar shi apple ɗin, kin ga gwanda in taya ki da shi, shi ya za a yanka shi?
Okay. Za a ɗan yanka shi ɗan madaidaicin girma dai.
Ok.
Yauwa, wanda za inda za a idan aka sa blender ba za su sami matsalar Yauwa, eh, nan da nan zai nuƙu.
Matsala ba. Eh. To yanzu ni ma kamar apple ɗin gaba ɗaya guda ukun za mu yanka shi?
Yanka ba? Eh, mu zuba.
To bari ni ma na zuba wannan.
Sai a rufe.
Sai mu rufe kenan, sai mu yanzu kin ga kenan sai mu fara markaɗawa. So amma irin kisa akwai zaki ga markaɗen da an yi shi mai laushi haka luƙui, wani kuma zaki ga kamar da abin nan.
Eh.
Yanzu wani iri mu za mu yi?
Mai laushi za a yi saboda kin ga ba za mu tace ba.
Eh.
Za mu blend ɗin shi yayi laushi sosai.
To amma yanzu kamar in yayi kauri da yawa kenan ana yi za a iya ƙara mishi ruwa?
Eh, in yayi kauri da yawa ana iya ƙara mishi ruwa.
Kin san na ga irin saboda yadda nake tunanin yadda zai yi daɗi, so nake bayan na sha a nan sannan kuma in tafi da shi gida.
Eh. Gaskiya.
Still da kake na fiye ta miki da tambaya. Irin yanzu kamar ga wanda na ga kin ga ba mu saka sukari ba.
Eh.
So idan mutum yana so zai iya saka sukari ko kuma a'a shi dama wannan kawai ana yin shi ba sukari. Dai kin ga dama an san abarba tana da zaƙi kuma apple ma suna da zaƙi.
Sosai eh.
So sai dai irin su shazuma za su iya ƙara sukari ko kuma
Sosai haka ne kam. Shazumami kam suna iya ƙara siga.
Eh, amma in ba wanda baya son sukari kawai zai iya yin shi haka.
Ya? Eh.
Ina tunanin ai haka yayi ko?
Eh, yayi.
To masu kallo kun ga fa an zo gurin yanzu kun ga daga nan kuma sai mu juye shi. Wow.
Sai ma sa firij yayi sanyi tukunna.
Ai abin da za mu yi kenan yanzu.
Gaskiya.
Kuma kin ga dai gashi yadda nake ji na so masu kallon mace kuma kuna jin gaskiya yadda ƙanshin ita kanta jinja ɗin nan take tasowa, to na tabbatar cewa idan aka ɗanɗana a baki har Allah Allah nake a ce za mu je teburin ɗanɗane.
Sosai. Take tashi yauwa.
Amma masu kallon mu da haka kuma za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin naku na Akushi da Rufi zai ci gaba wanda za mu kawo muku abu na ƙarshe wato garden salad. Yanzu dai bari in ɗauka in sa mana a firij.
To.
To masu kallon mu barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma shirin namu na Akushi da Rufi zai ci gaba. Kuma yanzu abin da za mu kawo muku shine garden salad. Kuma dai ga abubuwan da duk za mu yi amfani da su gurin yin shi wannan salad ɗin. To yanzu Asmi, da me za mu fara haɗa salad ɗin nan?
Yanzu dai za mu fara haɗa salad ɗin ne da lettuce ba, eh, za mu yanka shi.
Lettuce ɗin. To bari in baki chopping board da wuƙa. To amma shi irin wannan salad ɗin za a iya yin shi da cabbage ko kuma dole sai da lettuce za a yi?
A gaskiya wannan dai sai da lettuce. Da lettuce za a yi amfani. Za a yanka da ɗan girma haka. Sanda yake salad ɗin ba na nan namu ba ne, na Turawa ne.
Mm.
To kin san sun fi, eh, ƙanana haka ba.
Kin san dama abin da nake so in ce kenan, kin ga mu nan irin yankan an fi yin shi kaman ƙanana ƙanana eh.
To su kuna sun fi son su gan shi manya manya.
Eh.
To kin gani?
Kin san irin abin da ya burge ni da shi wannan, bar ni ma to na sa miki daga nan dukan shi za a juye?
Eh, dukan shi.
Abin da ya burge ni da wannan salad ɗin, za kin ga cewa irin abubuwan da duk za a amfani da su kayan marmari ne ake cewa kayan ganye ne.
Eh.
Kuma musamman kin ga yanzu muka duba ta ɓangaren ma lafiya suna matuƙar da tasiri wurin ƙara lafiyan jiki.
Eh. Sosai. Eh. Ya ba?
Kuma kin ga musamman ma shi wannan tumatiri kin ga yana ƙara taimakawa ko a jikinka za ki ga skin ɗinka yayi kyau yayi fresh, musamman ma dai mu 'yan uwa mata.
Masu sosai ai yana da amfani. Sosai. Mm, gaskiya. Ai kuwa.
Sun juya har da ruwan abin nan ɗin ko?
A'a, kar a sa ruwa.
Ban da ruwan? Ai na yi tunanin irin zai ƙara daɗi.
Eh.
Kin san lokacin amma fa a ce ina da kuɗi. Kin gani idan kamar na yanka abu haka, wani lokacin ɗan ruwan tumatirin in ka ɗan sa mishi ɗan sinadarin ɗanɗano kika sa ɗan mai da ɗan yaji.
Eh. Ah, yana daɗi kam. Eh.
Amma dai sai a hankali.
Gaskiya.
So yanzu daga tumatiri sai me kuma?
Sai mu saka cucumber.
Ita ma hakan kawai sa ta za a yi ko kuma za a jejjera ta ne?
Eh to, za a ɗan sassa kuma sannan za a jejjera.
To amma yanzu irin wannan yankan da aka idan mutum baya so zai iya yin kamar irin ya dicing ƙanana ƙanana ko kuma dai an ɗan fi son shi haka.
An ci an yanka gaskiya an fi son wannan salad ɗin a yanka vegetables ɗin da ɗan girma.
Mm.
Sannan kuma to bari a sa wannan ɗin green pepper.
Green pepper?
Eh.
Sai mu saka olives kenan a ƙarshe?
Eh, sai mu saka olives. In kin sa ma zaki wani olive ɗin ma zaki ga babu ma ƙwallo a ciki kamar nawa kenan wanda na siyo. Tun da nake amfani da shi ban taɓa cin karo da ƙwallo ba.
So in ka samu wannan kawai hankalin ka kwance.
Kawai sai dai ki slicing ɗin shi kawai. Eh.
To yanzu dai masu kallon mu za mu ɗauki salad ɗinmu mu je mu saka a fridge, daga nan kuma sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don ku ji yanda salad ɗinmu, shinkafan mu da kuma lemon mu suka kasance. To masu kallon mu, kusan zan iya cewa an zo gurin fa, gashi duk mun gama su, ga shinkafan mu, ga lemo, sannan ga salad, mun zo gurin ɗanɗane. Yanzu Asmi, na ga kin ce Italian dressing ɗin dama shi sai an zo, so ya ake saka shi?
Na'am. Za kawai za a ɗan barbaɗa ne a sama haka kaɗan. Yauwa. Barbaɗa shi.
So kenan sai a haɗa shi, sai a jujjuya kenan.
Sai a Eh, sai a jujjuya.
Daga nan kuma kawai sai a ce an fara cin shi kenan.
Eh,
To ina tunanin masu kallo yanda yake da wannan girman shi haka, ba zan ma ce zan ɗanɗana shi yanzu a nan ba, saboda ka a ce wanda na ɗanɗana shi ne rabona. Shi ajiye shi zan yi a gefe, in na koma gefe in juya shi ni kaɗai. Da muke kin saba ci ai, so ba kya buƙatan ki ce zaki abin nan. Amma masu kallo, bari sai in ɗanɗana mana ita wannan oven baked fried rice sai mu ji ya take. Kuma dai kamar yadda muka faɗa muku cewa shi ƙwan nan daga ƙarshe za a sa, gashi na haɗo da shi. Loman farko mai ƙwai zan yi, loma ta biyu mai nama. Bismillah.
Na da kin shiru ba magana.
Kin ga ta farko na yi mai ƙwai, ta biyu na yi mai nama, ta uku sai in yi ta mai wannan su carrots ɗin da su peppers ɗin mu.
Sosai.
Wato Asmi ko? Shi wannan naman ba dan a gabana na ga cewa a ɗanyen shi ne aka yi marinating ɗin shi ba, kuma aka saka shi aka gasa shi. Da san iya cewa masu kallon mu fa kai ta ido na ta yi. Ta fara dafa shi daban tukunna sannan ta zo ta sa shi a cikin wannan abu na, saboda gaskiya yanda yayi laushi ya bani mamaki, kuma tabbas yanda kika faɗa cewa wannan meat tenderizer ɗin gaskiya na tabbatar ta ƙara taimaka mishi gurin yin laushi yanda ya kamata. Bari shi kuma lemon sai ya ɗanɗana a bakacin ku. Yanzu Asmi, yaushe zaki sake dawowa cikin shirin nan ne?
Na'am. A duk sanda kika gayyace ni.
Kin tabbata?
Na tabbata.
Kin yi wa masu kallo alƙawari?
Na musu alƙawari.
Masu kallon mu, wannan abin da na faɗa kaɗai zai isa ma ya gamsar da ku cewa tabbas wannan abincin na yau ya yi matuƙar daɗi. Kuma na tabbatar abinci ne kun ga yadda aka faro shi ba wani wahala ba ɓata lokaci. Da haka yanzu Malama Asmi sai a yi sallama da masu kallon mu.
To masu kallo, da fatan dai duk abin da muka girka yau kuma za ku gwada shi a gida kuma sannan za ku ji daɗin shi. Na gode ƙwarai. Allah saka da alheri.
Amin amin. To masu kallon mu, a madadin ita babbar bakuwar tamu ta wannan lokaci wadda ta yi tattaki tun daga jihar Kaduna har zuwa jihar Kano muka gabatar da shirin tare da ita, wato Malama Asma'u Sada wadda aka fi sani da Asmi's Kitchen, sannan kuma da jagorar shirin gaba ɗaya Rakiya Usman, sannan wanda suka ɗaukar mana hoto Awal Abdullahi Aliyu Jigawa da kuma Awal Kabir Indabawa, da kuma ne ɗaukar mana sauti Abdulhamid Suleiman wanda aka fi sani da Esther, sannan ba zan manta da ɗan ƙaramin su babban su ba wanda shine yake tace hoto kuke ganin shi rangadas. Ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku a shirin na gaba don ganin abin da za mu kawo muku. Kuma kar ku manta, kuma idan za ku shigo cikin wannan shiri za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na Instagram wato @arewa24channel, ko kuma a shafinmu na Facebook wato facebook.com/arewa24. Idan kuma kun gwada irin waɗannan girke-girke ko kuma ɗan ƙaramin hoto ko kuma bidiyo, duk za ku iya neman ƙarin bayani a waɗannan shafuka na sada zumunta. Da haka nake cewa mu huta lafiya, ma'assalam.